Na kasance ba abin da yake min wahala a rayuwa kamar sallah. Ta kai ma wani lokacin har zan je in yi alola in dawo ɗaki, amma ba zan iya sallah ba. Yanzu kuma da na dage da addu'a, sai Allah ya taimake ni na samu ina sallah akan lokaci, kuma ba na bari ko da kaɗan ne ta wuce ni. Yanzu malam, yaya zan yi da sallolin da suka wuce ni a baya? Sannan malam, a taya ni da addu'a Allah ya bani ikon bauta masa yadda ya kamata. To mu da kai, Allah ya ba mu ikon bauta masa yadda ya kamata. Wannan addu'a mu ma muna buƙata. Na biyu, ina taya ka murna da ka dawo kake sallah akan lokaci. Ya dace a ce hani allak fa hani allak, congratulations. Ina taya ka murna, lalle ka samu babban rabo, saboda duk Qur'ani bayan imani babu abin da Allah yake siffata bayansa na ƙwarai da shi kaman tsaye da sallah. Ba kawai yin sallah ba, ita sallah tsaye da ita ake yi. Mafhum? Tayyib. Kula ga wannan, ina taya ka murna akan rama sallah da ta kuɓuta. In zan tuna, ai mun amsa wannan tambaya a wannan masallaci a shekarun baya. Na riga na amsa. Idan zan ƙara maimaitawa, ka duba cikin Majmu'un Fatawa na Sheikh bin Baz rahmatullahi alai, mujalladi na 10, daga shafi na 329 zuwa 330. A cikin shafi guda biyu na yayi magana mai tsawo akan wanda ya bar sallah da gangan, ba fa wanda ya manta ba, ba fa wanda ya bacci ba, a'a, da gangan bai yi ta ba, mai matsayinsa? Yace man taraka salata amdan fala qada alaihi ala sahih wa inna ma alaihi tauba ila Allah. Wannan su ne lafuzzansa. Yace duk wanda ya bar sallah da gangan, a magana mafi inganci, ya ce gaskiya babu rama sallah a kansa, tsakaninsa da Allah sai dai je ta tuba. Saboda ita sallah, in dai ba bacci kai ko wani suma kai ko wani mantawa kai ba, da gangan a batta lokacin ta ya wuce da gangan aka yi, magana mafi inganci na malamai shine ko an rama Allah ba zai karɓa ba. Tare da ce akwai malaman da suke ga za a rama a yi ta istighfari, waɗanda suke ga ba za a rama ba suna da sahabbai da dama da suka dogara a kai. A karon baya da na amsa, na kira sunayen sahabbai da tabi'ai da dama a ciki. Baya ga wannan, suka ce babban hujja ai Qur'ani ya riga ya sa wa sallah lokaci. Da ana ba da sauƙi, amma tun da aka saukar da inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta, wannan cikin Suratul Nisa ƙarshen aya ta 103, Allah ta'ala ya ce lalle ita sallah ta kasance ga muminai wani abu ne wanda yake da lokaci tabbatacce, ba dama ka gusar da lokacinta. Shi yasa a musulunci in za a kama mutum a masa tsirara a ɗaure shi, kansa na kallon ƙasa, in lokacin sallah ya haka zai sallah, ba zai bari sai an kunce shi ya sa kayansa ba. In ta kama ka a cikin jirgi kana tafiya, ba zai yi ka sauka akan lokaci ba, haka za ka yi sallah. Idan duk inda kake, in dai baka da iko, ba a so lokacin ta wuce, hakan za ka yi. In ba za ka iya yin ta a tsaye ba, ka yi a zaune. In ba za ka yi a zaune ba, ka yi a kwance. In a kwancen ba zai ba, ko a kishin gida kake, ka yi sallan a haka. In jinya ta sa sai an kifar da kai ne rudda ciki, wanda ba haka ake so ba a halin lafiya, in sallar ta kama sai ka yi a haka. Ya ce wannan hujja ne mai ƙarfi. Na biyu, ya ƙara kafa hujja da hadisi mashhuri da ya ce al'ahadu alladhi bainana wa bainahum as-salah man tarakaha faqad kafar. Wannan hadisi riwaya ne na Imam Tirmizi rahmatullahi alai, hadisi na 1714. Manzo Allah ya ce alƙawarin da ke tsakaninmu da su ita ce sallah. Duk wanda ya ba sallah kuma yayi me? Ya barar da imaninsa. Don haka nasihar sa Sheikh bin Baz rahimahullah sai ya ce abin da in ke maka nasiha shine ka tuba zuwa ga Allah. Ya kafa hujja da Allah ke cewa wa tubu ila Allah jami'an ayyuhal mu'minuna la'allakum tuflihun. Ku tuba zuwa ga Allah gabaki ɗayan ku muminai, da fatan za ku rabauta. Ƙarshen aya ta 31 a cikin Suratul Nur. Don haka magana mafi inganci, duk abin da kake a duniya, duk musulmin da ke ji na, duk commitment da kake ji, kar ka yi wasa da sallah. Wannan al'amari ne mai girma. Imaninka bai zama mumini sai kana sallah. Sallar nan sai kana tsaye da ita. Kuma mu sani fa Allah ya halicce mu ne ba wai don mu zo duniya mu yi sana'a ko don mu yi kasuwanci ba ko don mu yi aikin ofis. Wannan dukkaninsu larura ne na don a samu hanyar cin abinci da ɗaukar nauyin da ke kai. Amma dalilin halittar mu shine abu ɗaya, don mu yi me? Don mu bauta wa Allah. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun.
Cikin Suratul Zariyat aya ta 56. Babu sauƙi akan bautan Allah, musamman abin da yake rukuni daga cikin rukunan musulunci ko rukuni daga cikin rukunan imani, wannan babu sauƙi a kansu. Wajibi ne ga duk musulmin da ke wasa da sallah ya gyara, kuma mu koyi sallah irin sallah tafiyayyen halitta sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wallahu ta'ala a'lam.